Duk lokacin da mace ta kawo wa namiji ɗinki, ta fi sanin zai ba ta nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma abin da, saboda ba feel ɗin kayansa ne da yake sawa ba, dole zai nutsu ya ga me take so wanda zai mata ya burge ta. Ba zai taɓa yiwuwa ka ce ka ga mace da haƙoranta guda 36 a cikin bakinta ba, lokaci ɗaya kai da kake sana'ar ɗinki kawai ka kawo ma kaya ta ce ga abin da take so, ko ta ɗauko a Instagram ko TikTok ko a Facebook ko a WhatsApp da waye da sauransu, kawai ka jefe ta da kayanta ka ce ba za ka yi mata ba. A duk lokacin da za ka ɗau ɗinkin aro kai salon aron, dole sai ka bi wa'annan hanyoyin da za su kama jiki. Domin me? Ita mace 'yar kwalliya ce, mace 'yar ado ce, cikar mace a duniya gaba ɗaya adonta. Kin gane? To dole za ki ga duk wani abu da za ka yi mata wanda zai kasance wanda zai ba ta attracting, wanda za ta yi amfani da shi a cikin gidanta, ta yi wani abu da za ta janyo hankali duniya ko hankalin mutane wa'anda za su amfana da ita. Gaskiya na taso cikin maraici, kuma ni maraya ne, sai nake tunanin wace sana'a zan yi in dogara da kaina, in iya wata sana'a da zan taimaki al'umma, in taimaki kaina. To da farko na fara zuwa wajen masu wa'anda suke ɗinke-ɗinke a wa'anda suke area mu na Zoo Road. Na je na fara yi musu ɗan aikace-aikace da share-share da goge-goge, har na kai matakin da aka ce in zo a fara aike na a wajen. Daga ƙarshe kuma aka ce in zo ma a koya min sana'ar ɗinki.
Ka kai kamar shekara nawa kana wannan sana'a?
To alhamdulillah, gaskiya a taƙaice tun daga 2001 na fara koyon ɗinki har lokacin da aka yi freedom ɗina zuwa 2006, a 2004 aka yi freedom ɗina. Daga nan kuma a yanzu aƙalla a ƙasara da cikin duniyar ɗinki da nake ciki ina shekara wajen 21.
To me yasa ka zaɓi ɗinkin mata maimakon na maza?
To haƙiƙanin gaskiya shi ɗinkin mata wata hanya ce wadda za ka ba da saƙo da yawa zuwa al'ummarka, wala namiji wala mace. Kuma sannan a mu'amalance a rayuwa, duk wanda ka gani ya yi nasara a rayuwa daga mata ne. To shi yasa na ga akwai hanyar da zan kai saƙunƙuna da yawa wa'anda za su amfani al'umma, kuma shi ne na tsinci kaina a cikin sana'ar ɗinki wanda nake ƙoƙarin ina yin ɗinkuna wa'anda suka dace da addinina, da kuma in kai saƙo inda ya dace mai amfani wanda al'ummar musulmi za su amfana gabaki ɗaya.
To duk tsawon wannan shekaru da ka shafe kana wannan sana'ar, wani irin ci gaba ka samu?
To ai ci gaba yana da yawa. Na farko kin ga na farko lokacin da ina ɗinki ni kaɗai nake, bachelor na nake, ba ni da kowa daga ni sai Allah sai ƴan uwa musulmai sai kuma ƙannena sai yayyena. Kuma a cikin sana'ar ɗinki na yi gida, na yi mota, na yi aure, na taimaki wasu, na gina rayuwar wasu. A ƙarƙashina wasu sun yi aure, wasu sun samu abubuwa da yawa wa'anda za su gina kansu rayuwa kuma sun zama cikakkun mutane. Kin ga wa'annan ma iya nasara ce. Sannan kuma za ki duba ki gani a matsayina wanda nake ɗinke-ɗinke na koyar da mutane da yawa. Kuma kin ga wannan babban nasara ce, saboda a ƙarƙashin Ismail akwai shaguna wa'anda aƙalla a ƙasara da aka rena suka zama mutane, suka gina kansu a rayuwa, suka zama cikakkun mutum. Aƙalla akwai shaguna wajen sama da guda 15. Kuma kin ga nasara ɗaya da za mu duba mai ƙarfi a cikin shagunan nan, kowane shago yana tare da mutane sama da mutum 10 zuwa 20 zuwa 15. A ƙarƙashina ni kuma a ɓangaren shop ɗina ina da mutane sama da mutum 15 waɗanda suke cin abinci. Kin ga wannan ma nasara ce. Sannan kuma za ki duba ki gani a duka gungun mu gabaki ɗaya na Ismail Unique Fashion Designer da wani duk wani shago wanda ya ta'allaƙu da Unique a Kano, in kika gani an sa wani abu inda harkar fashion ne na da Unique a jikin suna, kin ga yaron shagon nan ne wanda muka rena. To kin ga wannan ma nasara ce.
To shin kana samun waɗanda ba su da haƙuri wajen juriya su koyi ɗinkin?
To ai wannan shine wannan, kin ga da juriya da haƙuri gabaki ɗaya daga Allah ne, daga kuma mu wa'anda muke karɓa muke koyar da mutane. Na farko zaki duba matsalar da ake samu dangane da yara wa'anda ba su da juriya akan sana'o'i. Mu dai mun ba da faɗuwar nasarar gabaki ɗaya karkatakaf daga iyaye ne. Zaki duba ki gani a duk lokacin da ka ɗauko wani yaro kake ƙoƙarin ka gina masa rayuwa ka mayar da shi mutum.
Wasu iyayen daga ciki ba sa ba da participating abubuwa da yawa wanda ɗan nan zai dage ya zama mutum, ya zama cikakken mutum. Saboda me? In za ki duba ki gani a rayuwa, duk wanda ya rasa abubuwa guda biyu ya yi asara. Ina za ni, me zan yi? To problem ɗin da muke facing gabaki ɗaya a iyayenmu ne maza ko mata. Za ki ga an kawo yaro ya koyi sana'a, ba a ɗauke ta da muhimmanci ba. Lokaci ɗaya kawai yana zuwa gani ake yi matakin da ogansa ya kai ko kuma irin abubuwan da ya ribata a rayuwarsa, kawai so ake yaron nan ya zo daga shekara 1 zuwa shekara 5 ya kai wannan matsayin. Ana samun tsalle ne cikin tsalle. Me yasa haka? Saboda iyayen gabaki ɗaya ba sa ba wa sana'ar hannu muhimmanci fiye da karatuttuka da yake faruwa a yanzu. Kuma yanzu rayuwar duniya gaba ɗaya ta canja gabaki ɗaya. Ba wani abu ake buƙata ba a rayuwa, skill ake buƙata. Wani aiki wanda zai zama important, wanda hannu ya gani, a hannu ya taɓa, ido ya gani, shi ake buƙata. A yanzu ba a buƙatar kwalinka, iyawarka ake buƙata abu. Amma matsalar da muke samu, iyaye da yawa ba su san mahimmancin sana'ar hannu ba. Yaron nan ka kawo shi, baka bibiya inda yake sana'a ba, wace irin tarbiyya ce da wajen, waye shi wanda yake wajen, ya nutsuwarsa take, ya hankalinsa yake, ya addininsa yake. Duk wasu mutanen ba sa la'akari da wa'annan abubuwan, kawai ya zo ya samu kuɗi. Kuma a rayuwa ba wai samun kuɗi ba ne shine sana'a. Tarbiyya ita take ɗora sana'ar taka ta dace, ta zama kana samun alkhairi da kuma mutane na gari.
To ana zargin cewa teloli maza su suke gwada mata idan suka kawo ɗinki. To kai ya salon naka gwajin yake?
To alhamdulillah, wannan tambayar na sha ta da yawa a gidajen rediyo da talabishin da waye da sauransu. Na farko, Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya halicce mu a jihar Kano. Garin musulunci ne, kuma muna ƙoƙarin mu kwatanta abubuwan da ya kasance wanda addinin mu zai zamo yana da value a duniya, ana ganin sa da mutunci. Mataki na farko, akwai part ɗin da measurement ne na mata da za a yi, ƴan uwanmu mata wa'anda suke cikin mu, wa'anda suke koyon ɗinki da wa'anda kuma suke service, irin corpers da suke zuwa wajen mu, za mu yi ƙoƙari su suke ɗaukan measurement ɗin mata da irin abubuwan. Sannan kuma wani sa'in muna fito da wani tsari ma a duk lokacin da wanda in dai muka yi miki ɗinki, muka rubuta measurement ɗinki, muka sa shi a diary, muna kallon ki, yawan kin ƙaru baki ƙaru ba, za mu duba mu gani da yanayin shekaru da waye da sauransu, mu ga inci 2 za a ƙara miki ko inci 1 akan measurement ɗinki wanda zai gaining ɗin measurement ɗinki. Sannan kuma abin da yake sa mata da yawa suke mu'amala da mu sosai, saboda me? Wata za ta zo da mijinta, shi zai ɗau measurement ɗinta ma. Wata kuma za ta taho da kayanta sukutun daga gida, ta zo ta ce, "Wannan shine measurement ɗina, ka rubuta, kai keeping, ka ajiye. Duk lokacin da bana gari ko mijina baya gari, za a turo ma da kaya a yi." Kin ga wa'annan hanyoyi ne da yawa a matsayin mu na musulmai. Amma akwai so tari, akwai teloli da yawa waɗanda suke ɗaukan measurement ɗin mata sosai. Kuma wata macen ma za ta so dole sai an ɗau measurement ɗinta accurate wanda take so ya mata daidai a jikinta. Kuma sannan abin da ya sa maza suke yi wa mata ɗinki da yawa, na farko, a duk lokacin da mace ta kawo wa namiji ɗinki, ta fi sanin zai ba ta nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma abin da, saboda ba feel ɗin kayansa ne da yake sawa ba, dole zai nutsu ya ga me take so wanda zai mata ya burge ta, kuma zai tsaya ya mata a tsanake, saɓanin telolinmu mata da suke cikin gida.
To idan na fahimta dai, kamar kana so ka ce mazan sun fi matan iya ɗinkin kenan.
Eh, maza sun fi matan iya ɗinkin, amma kuma akwai matan fa ƙwararru.
To amma wasu suna zargin cewa kun fi matan iya ɗinki ne ta gurin da kuke bayyana surorin da yake jikin matan, saɓanin mace 'yar uwarsu ba lallai ta musu hakan ba.
Ba haka ba ne. Kin san ɗinki kala uku ne. Kin gane? Akwai ɗinkin aro, akwai na gida, akwai kuma na waje. A duk lokacin da in ka je a matsayinka na tela wanda za ka ɗau ɗinkin aro, shine matsatstsun kaya da ake yi wa'anda suke zuwa ba na addinin mu ɗaya ba, ba na yaren mu ɗaya ba. A duk lokacin da za ka ɗau ɗinkin aro kai salon aron, dole sai ka bi wa'annan hanyoyin da za su kama jiki. Domin me? Ita mace ƴar kwalliya ce, mace ƴar ado ce, cikar mace a duniya gaba ɗaya adonta. Kin gane? To dole za ki ga duk wani abu da za ka yi mata wanda zai kasance wanda zai ba ta attracting, wanda za ta yi amfani da shi a cikin gidanta, ta yi wani abu da za ta janyo hankali Duniya ko hankalin mutane wa'anda za su amfana da ita, ko kuma su yi wani abu wa'anda za su yi irin tallalluka da ake yi na abubuwa da ake da haka, dole sai sun buƙaci irin wa'annan kayan aro ɗin. Sannan kuma akwai kayanmu na gida a matsayinmu na musulmai wa'anda suke 'yan Najeriya ko 'yan jihar Kano. Yanzu musamman yanzu da wayonki da hankalinki a matsayinki na 'yar jarida da za ki fito tun daga gidanku, ba zai taɓa yiwuwa ki tafi har ofis ɗinku ki ga mutum musulma tana yawo babu mayafi a jikinta ba, har direct tun daga can har zuwa can gida. Kin ga wa'annan kayanmu da muke na cikin gida suna da sutura, ana rufe su, a yi musu kaya na tsari mai kyau. Yanzu musamman da zaki ga duniya ta canza, yanzu a kaso 100 akan ke kan kanki kayan da kika fi so, kin fi son dogayen riguna. To zaki duba ki gani duk wa'annan kayan mu ne na gida na al'ada wa'anda muke amfani da su. Sannan kuma akwai kaya na waje wa'anda za su kasance irin su suit. Kin ga wa'annan ma duk kayan aro ne, ba namu ba ne muke ƙoƙari mu mallaka ba.
Idan na fahimta dai, idan mace ta zo ta ce ga yanayin ɗinkin da take so, kuna yi mata duk yanayin yadda take so ya ɗame kenan.
Yawwa, duk abin da mutum yake so a yi mishi ɗinki za a yi masa. Amma a addinance duk wanda ya je ya siyo yadinsa a kasuwa, ya ɗauko ya kawo wa tela, ya ce ga abin da yake so ya masa, hakkinka ne ka yi masa abin da yake so. Wala khairan wala sharrin, ya danganta daga kai. Amma me, duk wani abu da za ka yi a rayuwarka, da wutarka da aljannarka, mu a tsarinmu duk wanda kika zo da wa'annan ɗinkin da suke wa'anda suke ɓata sura ko wasu abubuwa haka, za mu zo miki da namu kwatankwacin wanda kike buƙata, wanda irin salon abin da kike so namu na gida ne, wanda in kika saka ba za a ɗauke ki mutuniyar banza ba, za a ɗauke ki mutuniyar kirki, domin me, ki yi nasara mai kyau a rayuwarki.
Yanzu misali, duk wani ɗinki da ya ɗame, ai an san ga inda ya dosa.
Na'am.
To kuma kaga duk wanda ya ga wannan ɗinkin zai ce ai har da laifin telan da ya ɗinka mata. To irin wannan ba kwa ji a ranku kun yi wa mutum ɗinki ya ɗame kuma ga abin da mutane suke cewa?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar. Na farko abin da zaki duba, Hajiya Aisha, zaki duba ki gani duk wanda ya zo ya kawo ma ɗinki. Ba burinka ba ne a lokaci ɗaya da ya zo ya kawo ma sana'a a matsayinka wanda kake sana'a kana kamfani, ka zo ya ce ma ga irin salon ɗinkin da yake so, ka kore shi, ka muzanta shi, ka ce masa ba za ka yi masa wannan abun ba, ba ka yi masa adalci ba. Kyakkyawan mu'amalarka ce ya janyo shi ya kawo ka, har kuma ƙwarewarka ta ce a kawo ma ka yi. A duk lokacin da kake so ka ba da gudunmawa a addininka, a cikin sana'arka, za ka duba ka ga wannan mutumin yanayin surarsa da ya zo da ɗabi'unsa, me yake buƙata a yi masa. Ta wannan hanyar za ka bi wata hanya guda ɗaya wadda za ka cuso masa irin abubuwan da kake so ya gina wa kansa rayuwa, ya samu abu mai kyau. Ko da a ce ya kawo kai masa wannan ɗinkin ɗamammu da waye, a hankula in ya zama jikinka, za ka yi ƙoƙari kai convincing ɗin shi, ka ɗora shi akan tsarin wanda ya dace. Ba zai taɓa yiwuwa ka ce ka ga mace da haƙoranta guda 36 a cikin bakinta ba, lokaci ɗaya kai da kake sana'ar ɗinki kawai ka kawo ma kaya ta ce ga abin da take so, ko ta ɗauko a Instagram ko TikTok ko a Facebook ko a WhatsApp da waye da sauransu, kawai ka jefe ta da kayanta ka ce ba za ka yi mata ba. Kaga baka yi wa kanka adalci ba.
To yanzu misali
Dole akwai hanyar da za ka bi ka cusa masa wani ra'ayi na addini wanda zai taimaki kansa, ya taimaki addininsa, ya taimaki 'ya'yan shi.
Yanzu yanda zamani ya canja, akwai kayan da ake yin su, musamman kai tela ka san haka, zaka ga a cikin kayan kamar skirt ɗin matan ana sa soso a gefe da gefen wajen ciko. To shin kuna yin wannan kuma ko kuma ya abin yake?
Na farko padding kenan. Kin gane? Teloli da yawa suna yi, amma gaskiya bana cikin tsarin wa'anda nake wa'annan abubuwan saboda a cuci ni.
Shi kuma wannan batun a fafaye bayan, show me your back ake ce mai ko menene? Tunda ka ce baka wancan, shi ya batun wannan ɗin yake?
A wannan Wannan ya danganta da yanayin style ɗin da aka kawo ma, kuma wannan abubuwan da ake yi irin wa'anda ake yi wa padding ɗin na a yi musu ciko a cikin hips da waye da sauransu. Duk wanda ya ga mace, in dai ya san wannan ma ciko, ya ga kalar jikinta, zai tabbatar akwai jiki na sura, akwai kuma jiki na ɗan kanti. Za ki ga irin wa'annan abubuwan gabaki ɗaya a kasuwa. In kika shiga kasuwannin Sabon Gari ko Aba, za ki ga wa'annan sukutun da guda suke siyo shi su sa shi. Wata za ta kawo ɗinkin ta ma ta ce mata ga measurement ɗinta.
Na san akwai ɗan siya, amma akwai wanda zaka ga daga gurin ɗinkin, kafin a haɗa ɗinkin a ɗinke shi, ake sa musu ɗaya daga ɓarin dama, ɗaya daga ɓarin hagu. To shin kuna sa wannan?
Eh, to ya danganta. Gaskiya ban taɓa tsintar kaina a cikin kawo min a cikin kwastoma na irin wa'anda suke zuwa wajena. Ba wanda yake kawo min irin wa'annan abubuwan da yake so in masa. Kuma yanzu masu ji na da masu sauraro na, customers ɗina, suna ganin abubuwan in na faɗi abin da Na yi nake yi saɓani sun sani, in na faɗi abin da yake daidai sun sani, saboda ni abin da nake dubawa a cikin sana'ar mu ta ɗinke-ɗinke gabaki ɗaya, na farko duk wani abu da mutum da yake yi a harkar sana'a gaba ɗaya da wutarsa da aljannarsa a ciki. Shi yasa mu a sana'ar mu muna ƙoƙari ne mu nemi aljannar mu, mu ƙara da irin abubuwan basiran da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bamu, saboda me? Sana'ar ɗinki fa ba sana'a ce wulaƙantacciya ba, ba sana'a ce wadda ba ta da amfani a rayuwar mutane ba, saboda me? A kaso 100 na rayuwar mutum a duniya gabaki ɗaya ɗinki ne.
Zaka ga misali yanzu wanda ake kawo su koyan ɗinki za su ce ai aikensu ake yi, ba za su zauna ba, ko kuma a'a kalmasa ake ba su, ba za su zauna ba. Wani irin jan hankali za ka yi a gare su?
To gaskiya kin kawo wata gaɓa mai amfani a nan wajen. Na farko za ki duba ki gani a duk lokacin da ko da a ce kai ne ka je sabon waje ake so a gwada hankalinka, abubuwa na ƙasƙanci, abubuwa ƙanana ƙanana za a yi ta ɗaukowa ana jibga ma, a ga ya ƙoƙarinka yake, a ga ya performance ɗinka yake, a ga ya juriyarka take, har a sakan ma ragama kai wani abu. Saboda me? Ba za ka taɓa zuwa wajen koyon sana'a ba lokaci ɗaya kawai kana zuwa kawai a wulla ka akan keke a ce ka je ka yi ɗinki.
To ana zargin cewa teloli ba ku cika alƙawari, ya batun yake?
To alhamdulillah, kin san alƙawari kaya ne. A duk lokacin abubuwa guda biyu suna sa tela ya ƙi cika alƙawari. Na farko akwai son zuciya, akwai kwaɗayi. A duk lokacin da aka ce da son zuciya da kwaɗayi suna tafiya ne ka'in da na'in. To a duk lokacin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya azurta ka da sana'a, lokaci take buƙata. Duk wanda ya kawo ma kaya, in zai samu ka gaya masa gaskiya zai samu. In ba zai samu ba ka gaya masa ba zai samu ba. Amma kwaɗayin mutanenmu sai su karɓi kuɗin a aikin mutum express. Kin gane? Kaga kayi kwaɗayi, kayi son zuciya. Na farko duk lokacin da wancan wanda ya zo ya kawo ma ka ba shi lokaci baka cika masa alƙawari ba, kai kanka wannan kuɗin da ka samu na express ɗin nan ba zai maka albarka ba. Amma in kai keeping time, in ya zo zai samu ba zai samu ba ka ba shi haƙuri. Amma ka ware a matsayinka na tela, ina ba wa telolinmu shawara, sun sani, sun sani, na gaya musu ba yau ba, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Akwai wani separate time da zaka ajiye na mutanenka ne, na 'yan alfarmarka ne da suke zuwa. In sun zo irin wannan gaɓar, wannan ya zo ma a cikin wannan gaɓar, ka sa wannan kayan amala, saboda me? Za ka riga ka sa shi a budget. Amma mu a tsarin mu na Unique gabaki ɗaya, mutanen mu sun sani, kwastomomin mu sun sani gaba ɗaya, ba ma cikin layin wa'anda ba sa cika alƙawari. In zai samu za mu gaya miki, in ba zai samu ba za mu gaya maka. In za mu yi ma za mu gaya ma, in ba za mu yi maka ba za mu gaya maka. Shine cikar mutuncin mu, cikar kamalan mu.